Wallahi ba matsalar jin kunya ba ce. Gashi a cikin hadisi fa manzo Allah ya ce da a ce kuna zaune kai da matarka akan doki ko alfadari ko jaki, sai ka ce mata kana da buƙatar ta, aka ce in ta ce to bari mu sauka, aka ce bata kyauta ba. Yadda ka ce kana da buƙatar nan akan dokin na ana tafiya, sai ta ce to in ya zo kai ka san yadda za a yi, kai ka san yadda za a yi. Wannan kuma ta ce dan Allah a yi mana bayani akan aikin hajji haɗe da umara, wato tamattu'i, kuma idan aka je aikin hajji sallar kasuru ake yi? Eh, to a takaicen an je aikin hajji kasuru ake, haka annabi ya hayya koma gida. To amma gaskiya siffanta aikin hajji da umra a nan yana da wahala, amma zan baki shawarar ki nemi kaset ɗinmu da muka yi akan hajji da umra a wannan masallacin. Bare da alhazanmu za su tafi sai muka kira taro a nan muka yi bayani akan siffar hajji da umra. Wallahi har maƙiyanmu sai da suka zo suka abin nan, wani mutum baya ƙaunar salaf, baya ƙaunar salafiya, ya zo ya ji wa'azi, ya zo ya ji aka yi aiki hajji ya koya. Ko kun san da ya je yana yi sai aka ɗauka shi malami ne. Ya ce tun da shi ya je da ƙarfin shi ne, tun da an koya mai ne, don haka da kazar-kazar ɗin shi ya ainihin tafi. Da ya tafi da kazar-kazar ɗin shi ya je ya yi aikin hajji da umra, yana cikin yi kawai sai ai wannan gashi da siffa dan daƙeƙen mutum, ana ganin kamar wani babban malami cikin garin Zaria. Nan da nan sai a ce ala gafata malam, to yaya kaza? Sai ce ai kaza ba komai, ayi kawai. Saboda na gaya musu wata formula akan aikin hajji, duk abin da ya kamata ka fara yi a aikin hajji ko umra, in kai kuskure kai wanda ake kafin shi, to sai ka dawo ka yi ɗayan, ba komai. To shi ma shi kenan sai a ce to wallahi ni na yi kaza sannan kaza, sai ce ba komai kawai. Da yadda a haba yana nan shi ba ma salafiya ba, yanzu ya zama salaf gaba ɗaya, ya wuce salaf can sama, ya wuce gaba ɗaya. A gani ya ce ashe abin nan shegantaka ne kawai aka samu muke faɗa da gaskiya. To kasin suwa ne muka ɗaya da biyu akan umra, na uku da na huɗu kuma akan aikin hajji. Ina baki shawarar ki nemi wannan, kuma muna fatan za mu yi in Allah ya so. Muna son za mu je nan filin primary school ɗin nan, za mu je sai mu designing na Ka'aba da wurin sa'ayi da wurin tawafi da komai a wurin, sai mu ɗan yi designing haka kamar 'yan bululluka mu sa. Muna son mu kwatanta a aikace, a ɗauka a kaset na bidiyo don zai fi zama cikakke. Za mu kwatanta abin yadda fentin Ka'aba yake da komai da kwanonin, za mu yi haka a nan fili za mu yi. In muka yi sai a samu sai a ɗauka cif, sai zama an nuna yadda ake aikin umra da aikin hajji a ainihin musulunci a aikace. Domin matsalar duk yadda aka kwatanta maka in ka je da wahala baka ga wani canji ba. Domin a Ka'aba ne yanzu yanzu nan in suka ga nan simintin nan nan yayi dauɗa, yanzu yanzu nan sai kiga an sassa kyalle an tara wurin, yanzu nan sai a ɓamɓare shi, yanzu sai a kawo wani a sa, kafin minti 5 ya bushe shi kenan. Dan haka a Ka'aba ne zaki ga kin san fenti kaza, kafin ki dawo sallar la'asar kuma an canza. To kin gan aka yi miki kwatance aka ce wurin nan mai jan fentin nan, eh mai jan nan bara can muka zauna, to can ki je, sai ki je ki samu an yi kore, ki ta yawo ki ce ke baki ga wani wuri mai jan fenti ba. Suna da kuɗi ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya shirya mu da mu. Wata ta ce tana neman da Allah 'yan uwa musulmi su taya mata da ainihin addu'a akan wata buƙata take da ita a wurin Allah ya taimake ta, kuma larurar da take ainihin da ita Allah shi yaye mata saboda Allah. To amin, Allah yaye miki. Duk wani mai larura Allah yaye mishi. A bara ka yi bayani akan ganin wata, ka ce idan Allah ya kai mu baɗi za ku kafa kwamiti akan ganin wata. Mu dai mun ta saurare mu ji daga gare ku, mun ji shiru. Ina fatan za a yi mana bayani. Gaskiya maganar da ta faɗa haka ne. Mun ce za mu kafa kwamiti na wata, amma gani muka in mun kafa kwamitin nan ba zai tasiri ba. Abin da ya sa ku ba zai tasiri ba saboda mun lura duk yadda kawaye gari ba hukuma ce a hannunka ba. To duk abin da za ka faɗa wa jama'a wasu ne da suka yadda da kai za su bi, to sai kuma abin ya haddasar da rabuwar kan musulmi. Sai mu zo mu ce to kwamitinmu ya tabbatar za a yi azumi, ta kuma su kuma su ce ba za su yi ba. Don haka sai muka ce to mu bar mutane haka, amma sai mu yi ƙoƙarin ya za mu samu hukumar a hannunmu. To wannan shine yasa kullum nake kwaɗaitar da matasanmu.
Tsarin mulkin da ake bi ƙasar nan, duk da ba mun amince da shi ba, amma mun samu kanmu a rintsin shi. To gaskiya wajibi ne mu iya ƙoƙarin mu ganin mun shiga al'amuran da za mu iya gyarawa. Gaskiya nakan ba matasan mu shawara, ba daidai ba ne su rinka barin 'yan iska kawai suna tsayawa takara waɗanda ba su san mutuncin jama'a ba. Galibi an bar 'yan iska sun tsaya takara, su wane su ne ciyaman, su wane su ne kansilas, su wane su ne kaza, su wane su ne kaza, su wane su ne kaza. Ba ruwansu da abin da ya dami addini ko su kiyaye mutuncin ainihin masu mutunci. Sai dai dare kawai sai dai su kwashi 'yan mata su tafi da su GRA su yi ta gantalinsu. Sun gama ku kuma shikenan sai su yi muku naira 20 20 sadaka. Sai ku yi ta Allah ya saka da alheri, wallahi yana taimako, a yana taimakon addini, kaji wawa. Allah ya kiyaye. To eh.
Malam, tambayar ta farko take cewa game da wasu mata ba sa son sa hijabi saboda kar su ga
To
kada mazaje su ƙi auren su.
na gane wannan tambayar. Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin da ake fama da shi. Wata tana son ta sa hijabi, budurwa ce. To amma in ta sa hijabin nan, wai kuma samari ba za su ganta su ce suna so ba. To gaskiya wannan kuskure ne. Jiyan baki manta ba, ai mun ce likulli saqitatin laqita, kowace tsintuwa na da madaukinta. Yanzu da 'yan mata ai talla suke bararo bararo, daga nan suke samun mazaje. To yanzu 'yan matan da ke GRA ta suke samun mazaje? Ko ba sa samun mazaje? Suna samu. Sai a makaranta sai ta haɗu da wanda yake santa, shikenan sai ya zama mijinta. Ke kuma yadda kike ɗin nan, mai yiwuwa kun je lecture ne, ga maza ga mata, ko kuma wani brother ne. Mun ce brother ba 'yan shi'a ba, 'yan shi'a ba brothers ba ne, mu ne brothers. Me brother ne ba dan uwa ba? Innamal mu'minuna ikhwa, ukhuwa al-islamiyya. Amma galibi kuskure ya shiga cikin mutane, da an ce ai wani brother ne sai a ce dan shi'a, ai wani sister ce ai shi'a. A'a, mu ne brothers, ku ne sisters, su kuma shi'a. To gaskiya kuskure ne ki rinka sa hijabi. To wata za ta iya cewa a to yanzu ba ma hijabi ba kuma ma an ce hannu ƙabi ma mu rinka sawa, yar fuska kuma dai da za a dan goga dan jan baki da gazalto duk an rufe, kuma malam ai duhun yayi yawa. A'a, wallahi bai yi yawa ba. Wato kun ga tarbiyyar ku muke ne a yanzu. In ba haka ba wallahi mu duk za mu kafa tsare-tsaren da duk wata budurwa za mu samu mata mijin da ya dace da ita. To amma wani lokacin ana da matsala ne, kamar yadda na faɗi da su, wasu 'yan matan sun sallama, wasu samarin sun sallama, amma iyayensu ne suke da matsala. Ka gani? Yanzu a nan anguwar Muciya, in banda Allah ya mana wata karama da ni da Malam Saminu, duk auren da muka sa baki, to shine fa ba a yadda a yi bid'a. Sai a ce a ai su malam ne a magana, ai sunna tsantsa za mu yi a o eh. To in dai na sa baki ko Malam Saminu shikenan sai ku ga abu yayi kyau. To amma malam in ka taho direct, to lallai ko za ka haɗu da kayan jidam. To gaskiya kuskure ne. Allah ki sa hijabi ki sa niqabi, Allah zai kawo miji. Ai Bahaushe ya ce ana kiwon mutum ne yanzu ba a kiwon dabba. Wadda ta wuce ko lulluɓa take a kwantena, kin san kwantena ko? Taragon jirgi, wallahi ko a cikin tarago kike in kika wuce, ba wai hijabi ba. Wallahi mutanen Muciya ne, Cikaji, Sabon Gari, Tudun Wada, Zaria, suna ganin ki sun san cewa ai ba ta da miji, ai budurwa ce. Tuni an sani ga 'yan rahotanni da yawa. To wannan kuma ta ce tana tambaya ne game da jinin biki, kwana nawa ne iyakar shi, kuma wani za ka ga ya yi maka kwanaki 7 sai ya ɗauke, sai kuma ya rinka yi maka wasa. Kwanakin biki gaskiya iyakacin da ba a yadda su ƙetare shine 40. Me ake nufi? Da za ki haihu yau kwana 7, bayan kwana 7 sai jini ya ɗauke, sai ki wanka ki ci gaba da ibada. Har kwana 40 dai in dai ba ba, in wani jini ya sake zuwa to shine. Amma in bayan kwana 40 da haihuwarki ne wani jini ya zo, to ba na biki ba ne. Don haka duk sanda kwana 7 ya ɗauke da haihuwa, ranar suna kenan, Bayan sati 2 kuma sai sake dawowa ya nemi ki wasa. To duk sanda da ya zo ɗin nan shine dai gaskiya, har sai kwanaki 40 ta cika. Ta ce wannan dan Allah a da musulmi su taimaka mana da addu'a a kan wata. To dai ina jin akan wannan wata mai albarka ne, Allah ya ji kan mai gidanmu. To Allah ya gafarta mishi. Muna roƙon Allah cikin waɗannan watanni, ai wannan wata, cikin waɗannan kwanaki masu albarka, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Haka kuma waɗanda duk suka rasa mazajensu ko suka ainihin rasa iyayensu ko 'ya'yansu, mune musu du'a'in Allah ya gafarta musu. Wannan ta ce kamar mace ce idan yana wato haɗe, to menene ke karanta nan?
Malam, ta ce wai malam, wai za ka ga wasu mata salafiya amma ba sa samun mazaje salafiya su aure su. Mazajen salafiyan sun yi ƙaranci ne ko yaya suka
Tafa. Yau dai magana aure ake. Ai shi yasa na ce gwamma da na je nake karanta law in zama alkali ta shari'a malam. Mugaji Malam Abubakar Gumi, alkalin Moriki Bubakar. Wato gaskiya tambayar da ta maiwa wasu basu ji ba. Wai ga 'yan mata salafi, salafiya, wai wane mutum, ga kuma zawarawa salafiya, amma wai ba sa samun salafiya 'yan samari. To kuma ga salafiyan birjik nan ma ina hararar biyu kusa da ni. Ga ɗaya na recording, ga ɗaya na recording. Kun gani? Wato gaskiya akwai samarin, amma samarin ne bayin Allah ne ba kuɗi. Bayin Allah ne ba kuɗi, tsakani da Allah wallahi ku babu kuɗi. Babu kuɗi. Ku bar ganin sadaki naira 10,000 ɗin nan da ake sawa, wallahi naira 10,000 babu kuɗi, ba su da kuɗi.
To ga wata uwar 'yan salafiyan malam, ai ni wurin huɗu nike da su, duk inda za su samu suna da buƙata.
To samarin ko? To kun ji ko?
Nike da.
Maza eh, to tana da samari ga su gabza gabza ha huɗu, ga kuma 'yan mata suna ta washe baki suna dariya, sun ga babbar sirika. A to gaskiya matsala ce. A kun san abin da yake faruwa? Wallahi wani lokacin ba a yin salafiyancin ne, salafiyan ne kawai. Wato in aka zo auren ne sai a yi ta kawo abubuwa masu wahala. Ce za a yi akwati guda 5, akwatin cosmetics daban, kayan shafe-shafe, rigar mama da siket, underwear akwatinsu daban, sabulai ne, wane ne, wane ne, wane ne. To wani saurayin shi kanshi wallahi shafi darɓa yake shafawa, man shafawa ba, kawai labkowa zai ɗiba ya shafa, ba ƙanshi ba wari. To kuma an ce sai ya kawo man shafawa mai tsada. To wannan matsala muna roƙon Allah ya taimake mu wajen musan matakin da za mu ɗauka. Amma kun san abin da ya sa ban cika shigewa matsaloli irin waɗannan ba? Saboda iyayen wasu 'yan matan ne suke da matsala. Amma kun ga misali yanzu a nan Muciya akwai aure da yawa na haɗa shi na ji daɗi wallahi. Saboda gaskiya iyayen 'ya'yan sun yi mini halarci kamar yadda na faɗa a ɗazu. Kuma wallahi Allah ya sani ko jiya na faɗa a Tudun Wada cewa babu abin da zan ce wa mutanen Muciya sai na gode. Don duk maganar da aka ce na sa baki to bata taɓa fin ƙarfi na ba. Ko sulhu ne ake faɗa, ko aure ne, wane ya ga 'yar gidan wane na je na ce ai kaza kaza shi kenan, ko kuma kaza ne a'a. To wannan gaskiya saboda Allah mu a nan matsalar ita ce muna da ƙarancin samari a nan Muciya. A nan Muciya muna da ƙarancin samari ne, samarin kaɗan ne. Kuma wasu ma suna ga ba su isa aure ba, don wani yana ga bai gama sakandare ba. Amma ba sharaɗi ba ne ka ce ba gama secondary school ba za ka yi aure ba, za ka iya yin aure. Kai ka tafi dai Dogon Bauchi, ita kuma ta tafi dai Bola, ai ita kuma ta tafi WTC. Ba shi kenan ba? Babu matsala. Gaskiya saboda Allah ni abin da nake gani Matsalar za ta iya gyaruwa, amma sai in iyaye sun ba da haɗin kai. Kun ga na samu labarin irin waɗannan rigingimun sun taso a Tudun Wada. Ga yarinya tana son ta auri mutumin kirki, sai iyayen su takura ta. To a je a nan. In sun takura ta ɗin nan, ƙarshen ta dole sai abubuwan sai a kasa gane da yadda za a daidaita su. Allah ya kiyaye. Allah na ɗan zuwa dai kaɗan. Don yi haƙuri. Nazari gobe kawai da na zo sai in ta amsa insha Allah. Kunna, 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 kunna amplifier. Ina ganin abin da za mu yi kenan insha Allah. Kuma su waɗannan irin 'yan mata ina fatan su rinka shawartar iyayensu ta hanyar nasiha. Sai dai wasu iyayen namu ne sun ɗau zafi wallahi. Yanzu ran na aka zo da wani yaro, wai baban shi ya kore shi, kuma za ku yi mamaki baban nashi abokina ne. Wai amma wai saboda yana zuwa wurin karatu na, wai kuma baban shi ya kore shi. To ganga wannan irin baba na ɗaka gemu na wai. Abokina ne har ɗaka zai zo muna hira haka. To wai kuma dai yana zuwa wurin karatu na kuma an kore shi. Ma'ana to in akan bata nake kaga bai kamata ya abota da ni ba. Ga wannan kuskure ne, sun ɗauki abubuwan ne da zafi. To Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To kuma amma akwai iyayen da yake gaskiya sun fahimci yadda abubuwan suke, suna da goyon baya a kai. Amma ni ina cewa ku iyaye mata ku kuma za ku iya taimakawa harkar ta samu goyon baya sosai. Kika ce a gaskiya a yi mutunci kawai, ba wani arziki na Allah ne, kaza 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 kaza. Ba irin sharrin da ba a yi mana farkon Izala ba ai, ko? To yanzu kuma wani ne daban kuma aka dawo ne mana. Wannan ta ce don Allah, majina tana karya azumi? Idan majinar daga waje kika ɗibe ta kika haɗiya, to ta karya azumi. Amma dan majinar ki ta taho kika mai da ita, wannan kuma shikenan. Tuwo na mai na kenan. Kin yi daidai, kin sha halal.
An samu su wannan
Wannan? To wannan wai
Game da gidan gado.
To me tambaya a yi da baka kawai.
Na da yawa ne wanda zai
Masu gidan gado, a in suna so za su iya barin shi sadaka mana. In suna so. Amma ai ba dole ba ne, za su iya raba abinsu. Duk yawansu kuwa zai rabu. Ko kuma a siyar da shi a raba ko da naira 30 30 ne. An gane wannan da kyau? Amma in kuna so za ku iya. Yanzu misali akwai wasu abokaina da mahaifinsu ya rasu, suna da kuɗi, matuƙar kuɗi, sai suka ce to shi ma uban ya mutu ya bar kuɗi. Na haka su gaba ɗaya suka haɗa kai, mazansu da matansu, kowa na da kuɗi, ba su da buƙatar kuɗin uban. Millions. Shine sai na ce to tunda ba ku da buƙatar, kuna ganin ko kun raba ma ba abin da kuɗin za su ƙara muku da shi, ku samu ku wani waƙafi mana. Bayan Allah suna neman a gina musu masallaci, ku je ku gina musu masallaci mana. Makon da ya wuce nake gaya ɗaya daga cikin su haka. Masu kuɗi ne, suna da kuɗi sosai, kuma sun gaji kuɗi da yawa, kun gani? Wannan shine. Wannan kuma ta ce don Allah tana son a taya ta addu'a. Allah ya menene? Ya shiryar mata da wani yaro. Ta Allah ya shirya mata da shi ɗin. Ta ga wata baturiya kuma. Ta ce assalamu alaikum malam, please, we the girls, we are having problem with the brothers because they are not coming out to look for the girls, but at long last they will go and marry these that don't understand Islam. So please, we want you to advise brothers, because now some girls that understand Quran and Hadith will end up married someone that don't know what he's doing. So, sincerely, this is a very good question. But we have already treated this, though we've said something about it in our local language, that's Hausa language. But the brothers are not here present with us. Therefore, I promise you, by Allah's grace, I will try to say something while I will preach to some of our Muslim brothers, that's the youths, so that they may be coming to you, the girls, in order to look for marriage. Sannan wannan ta ce malam za ta iya sa turaren menene?
To han menene wannan ta ce alan za ta iya sa turare? Wace ce mai tambayar nan ta magana? A hankacif ɗinta? Ta kun san hankacif, sai an faɗa da Hausa hankici. Bahaushe ne dama hankacif, Bature hankacif, sai ya ce hankici. To hankici tsimma mayani, wai za ta iya sa turare? To in ta sa turare a hankicinta za ta ɗan rinƙai ne tana zaune tana ɗan shaƙa abinta, babu laifi. Amma a za ta sa turare ne a jiki kuma tana ainihin wato shafawa a jikinta koko? Kun ga in wannan ma'anan ne dai gaskiya it doesn't make sense, ba daidai ba ne. A taƙaice dai za ki iya sanya turare a jikin hankicinki saboda in kin ɗan share haka ki ɗan rinka jin ɗan sanyi sanyin ni'imar ƙanshi, babu laifi insha Allah. Ai turare alheri ne. Manzo Allah da kanshi ya ce hubbiba ilayya min duniyakum an-nisa'u wat-tib. Manzo Allah ya ce a duk duniyan nan ba abin da yake so fiye da ya yawaita auren mata ya kuma ainihin rinka sa turare. Manzo Allah yana son turare sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta ce malam idan mace na goyo yaranta na timbiɗi ko kuma yana ƙarni, za ta iya sa ma yaron ta goya shi? Za ta iya sa wa yaron turare mana, tunda wannan ya zama wata larura ne. Kuma ai turaren ta sa ta goya shi a baya, ta kawo hijabi ta sake kife shi, sai dai inda an ya samu windo ta kaya fito. To kun ga wannan babu laifi insha Allah. To sauran tambayoyin nan ayi haƙuri. Na? Yana fitowa ne daga goyo? What? To sai dai ta ɗan sa mishi gwargwadon yadda zai kashe ƙarnin insha Allah. Amma kuje abin nan. Amma ai akwai body fresh, akwai turaren da ake shafawa a jika ko a fesa. Shi wannan a cikin jiki ne, sai ki iya sa wa yaro, babu laifi. A tsaya a nan saboda ban son ku gaji. Ina son goban aka dawo cikin nishaɗi insha Allahu ta'ala sai a ci gaba. Ga sauran tambayoyin zan je in yi nazarin su yadda kawai da na zo din na yi nazarin su a tattakaice sai a rinka ba da ansa. A ƙashin gaskiya yau ba lacca ce muka yi ta musamman ba, amma mun ƙarasa laccar jiya ne. Shi yasa abin namu duk ya zama kaɗan ne aka tattaɓo abubuwa. Amma gaskiya a gobe ne nake so za mu tattake bayani akan tsantsar gaskiya game da wannan matsalar da ake yawan tuntuɓa a kai. Domin wasu suna zargin cewa wai su Albani sun kafa wata ƙungiya wai salafiya. Ba ƙungiya muka kafa ba wallahi, ba ƙungiya ba ce. A'a, muna cewa ne muna kiran mutane su zo su yi aiki da Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, su ne annabi da sahabbai. Ba dan koyo ba saboda 'yan shi'a su kuma sun tashi suna cin mutuncin manzon Allah ɗin. Misali mutumin da ka ce matar shi 'yar iska ce, ai ka ci mutuncin shi. Ko kuwa suna zargin Aisha ko mutumin da ka ce abokan shi 'yan iska ne, barayi ne, 'yan danniya ne, masu juyin mulki ne, ai ka zage shi. To shine sai mu kuma muke ɗaga sunan waɗannan. Kamar yadda na taɓa gaya wasu 'yan uwa maza wani lokaci, na ce ko kun san wannan na daga abin da ya jaza mini baƙin jini a ƙasar nan. Har ƙasar Iran sai da suka fitar da rahoton cewa yanzu babu wanda ya kawo musu cikas a ƙasar nan. Sai suka zindima zagi, suka ce wani kaza kaza kaza, wai shi Albani shi ya kawo musu cikas. Je yana karantar da maza ne, mata ne, samari ne, aje a tara nan, aje nan garin, aje nan garin. Mutanen Najeriya da wai ba su san suwaye sahabban annabi ba, san darajar sahabbai ba, sai aka zo ana gaya musu. Sannan wai sai a zo da littafi sai a karanta mutane su ji tarihin sahabbai. Don haka ko ka je ka ce Aisha kaza ce, sai a ce ba a yadda ba. Ko ka ce to kun ga wannan shine kawai ma'anar salafiyancin, shine waɗannan mutanen masu daraja a rinka tuna da su. Kamar 'yan siyasa ne yanzu na Najeriya sai su ce suna son su raya abubuwan da su Sardauna suka yi. Don Allah wani sabon abu suka zo da shi? Wani sabon abu ba ne. To gaskiya shine gobe za mu yi magana dangane da wannan suwaye salaf, da bayani akan darajojin salaf, suwaye salafiya, menene bin manhaji ko mazhabi salafi, sannan da kaɗan akan mugayen aƙidojin 'yan shi'a. Saboda kamar yadda na ce 'yan shi'a yanzu suna bin mataye domin su cusa musu wannan aƙida. Da an san ita mace kamar marainiya ce, mace duk wanda ya aure ta haka za ta zama. In ɗan shi'a ya aure ta ta zama 'yan shi'a, in ɗan sunna ya aure ta ta zama 'yar sunna. Kun ga su mata ba su da galihu kenan, wai sai yadda aka yi da su. Shi yasa gaskiya muke son mu baiwa abin muhimmanci. Ina fatan an sanar da 'yan Tudun Wada cewa an tashi su tsaya. 'Yan Tudun Wada an sanar da su ko?
Cewa in sun tashi su tsaya. In na ce 'yan Tudun Wada, ina nufin duk wanda ya haure gada Kubanni. Na haka Tudun Wada ne, Magume ne, Zaria City ne, Ban Zazzau ne, Gyallesu ne, wane ne wane ne duka. Amma duk wanda yake bai haure gada Kubanni ba, to 'yan Sabon Gari kenan, 'yan Muciya kenan, mu kenan insha Allah. To wannan in Allah so za mu saurara a nan sai gobe din insha Allah. A na?
Kamar malam, to a da ake in aka ba musulmi timekeeper, yana da right ya ce ba zai karɓa ba?
A baka irin wannan kada ƙararrawa a makaranta a ce kai ne zaka zama timekeeper. Ƙararrawa irin wannan tunda ta saba ma shari'a. Haka aka yi ta rikici da mu a makaranta. Muna sakandare, sai a ce kaza, sai mu ce kaza, sai a ce kaza, sai mu ce kaza. Shi yasa kusan a lokacin babu wasu ɗalibai da ba su samu ba, sai aka ce mu masu zafin kan addini ne. Shi yasa mutum muna makaranta aka fara kulle mana masallaci. Aka je aka kulle mana masallaci, wai muna fitowa muna sallah a zahar. A gani? Kulle masallacin mu tafi mu je wani wurin mu yi sallah. Haka dai aka yi ta rigingimu dai. To Allahu alamu, abubuwan ne da suke faruwa mun kasa gane kan abubuwan nan. Yanzu akwai ɗalibanmu da dama a FCE. Menene Advanced College take da ko menene yanzu Federal College of Education. Nan gaba su za zama headmastoci, su za zama teachers. Amma abin takaici sai ki ga ina irin waɗannan ne a cikin makarantunmu da ba za su iya kawo gyara ba. Domin aka samu wani malami yana principal ko yana headmaster ko zai iya kawo gyara akan addini, kuma ba tare da ka tauye wa kiristoci haƙƙinsu ba. Allah ya kiyaye. To da Allah wannan shine waɗanda muka ce su tsaya ɗin sai su tsaya, sauran kuma kamar yadda aka ce da Allah da zara an tashi sai su ainihin rinka sauri suna tafiya saboda a ɗan samu faraga wurin. Sai gobe insha Allah, kamar yadda muka ce duk kasusuwan nan da aka yi, wadda duk take da buƙatar kaset, kaset ne na bidiyo awa 3 muna sai da shi naira 350. Kaset na audio na rikoda wanda yake awa 1 muna sai da shi naira 80, awa 1 da rabi naira 100. Wannan shine insha Allah.
Malam, wasu suna son wai wanda aka yi da na jiya da na yau guda biyu.
Na rikoda?
A'a, na
Na video? To wannan na video sai mun yi conversion, sai an juye shi daga ƙaramin kaset zuwa babba ai.
Wai za su iya aiko da kuɗi.
Sai za su iya aiko da kuɗi, amma sai gobe zan yi wannan, sai gobe ne in ma haka za ta faru, don da daddare zan yi aiki. Mene kuɗin? A za su iya bayar da kuɗin sai dai kamar yadda na ce, amma kuma wannan kaset ɗin kun san ya fi ɗaya fa, domin kamera ɗin long play ce, wannan ƙarami da aka cika shi yanzu nan wajen awa 4 ne. To nan kuma ga wani, don haka kaset aƙalla muna sa ran ya zama aƙalla kaset biyu kenan za su zama na bidiyo. To kaset biyu na bidiyo kun ga naira 700 kenan.
Malam, mata da yawa jiya an yi musanyen takalmi, wasu kuma sun ɗauki na wasu saboda ana sauri, don Allah wai bai kamata.
Mata wai sun yi musanyen takalmi jiya, wasu sun ɗauna wasu, to kuma wasu an ɗauke. To don Allah yanzu a saurara, wane irin imani ne mutum ya zo jin wa'azi ya sata? Duk ladan wa'azinki gaba ɗaya ya tafi kan wadda kika sata wa silifan wanka. Silifan wanka naira 35, a kwashe ladanki na sallarki da azuminki a biya wata aikin ƙwari kanki. To amma kuma kuskure gaskiya ne in mutum ya ce ya yi kuskuren canjin takalmi wani lokacin ina cewa bai da kan gado. In malamin hadisi ne ba za a karɓi hadisin shi ba. Kun san abin da ya sa? Duk ɗan adam kwarmin kafar shi ya saba wa ɗan uwan shi. Duk takalmin da ka saba sawa kana sa wanda ba shi ba za ka ji kafa ka bata kwanta daidai ba. Amma sai ka tafi kawai saboda kai ne tinkiya? Saboda Allah. Saboda haka gaskiya saboda Allah waɗanda suka san haka ta faru to su dawo da ainihin takalman nan. A taƙaice tambayoyin nan gobe za mu yi amfani da damar gobe in Allah so za mu shigar da su duka da izinin Allah, sai dai in ba su da ma'ana. Kuma za mu yi wannan wa'azin na gobe shine za a yi cikamake. Amma bari in yi muku tambaya ku faɗan tsakani da Allah. Na san jajiberi ana ta hidiman nama da kayan miya. Shin kuna jin akwai faraga a zo ko mu rufe yau? Ai na san wata tun da safe za ta fara shagali. To shikenan insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim.